Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A rahotannin da suke shigowa, duk da mu daga nan Nurul Haq, a kusan kwana 3 da ya gabata muke da masaniya akan tattaunawar da Amurka ke ƙoƙarin yi na wato janyewa Iran takunkumai da ya shafi harkar siyar da mai, ɗanyen man fetur a duniya, wanda wannan ya bayu zuwa ga takura ga matsin lamba da kuma kallon takunkumin a matsayin maras amfani, da yadda ƙasashen duniya suka fara samun iko da dama na bijirewa takunkuman Amurka, saboda ba za su iya bari su dogara da Amurka ɓangaren shan mai, siyan mai da sauransu ba. Ba za su bari su dogara da Larabawa ba ta ɓangaren siyan mai, saboda ba za mu yadda kamfaninnikan ƙasashen duniya duka su lalace ba, wanda akwai dogaro da ake da shi akan harkar makamashi da kuma wato albarkatun man fetur, tunda cikinsa akwai abubuwa da yawa da ake cirewa waɗanda suke tsaye da shi, tsaye da al'amura da yawa ne a yanzu. So mutane ba za su zauna, dole ne su kalli ya za a yi su ga cewa sun raya masana'antunsu, don mutuwar masana'antunsu mutuwar al'umma su ce, lalacewar al'amura ce da yawa. So wannan ya bayu zuwa ga dole a ƙasashen duniya sun fara bin wata hanya domin samun wannan mai za su sha domin su ciyar da kamfaninnikan ƙasashensu. So a haka aka yi ta motsawa, ƙasashe na zamewa ta bayan fage na shan wannan mai mai arha mai daɗin sha'ani, wato man Iran, man Rasha, daga China, daga India, duka ana shan waɗannan mayamai duka daga ɓangare da suke fitowa. A ragowar ƙasashen duniya da suke bibiyar Amurka ko suke tsoro cewa Amurka ta sa sanction, ta sa takunkumi akan ƙasa in ta sai mai ko kuma in ta aka siyan mata, haka dai abubuwa da iri-iri. To amma yanzu sun fara sauɗewa, kowa yana fita yana neman hanyar da zai bi ya ga yayi hulɗa da Rasha, China, Iran, ya zai sha mai yadda zai dace. To wannan ya sa ƙasashe da yawa sun bi wannan hanyar, ya zama wato takunkumin ya zama a hankali mara amfani. Kowa ya take takunkumin kuma yana hulɗa, kuma ba a iya ɗaukar mataki akan su ba saboda suna da yawa. Wannan dalilin ya sa Amurka ba dan Allah ba ta ɗage wannan takunkumai, domin da ta ɗage da ka ta ɗage duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, jama'a su ci gaba da sha, kuma nan da ɗan wani lokaci ma za a yi watsi da dukkanin takunkuman da suke kanta. To gudun kada ya zama abin ya zama mata abin kunya da takunkumin amma kuma ana ci gaba da mu'amaloli, to shine ta janye shi, ta janye takunkumin musamman na harkar hada-hadan mai da sauransu. To a hankali power ce ake ta ƙoƙarin karɓarta, kuma zai zama ma Allah ya da nan gaba ba ma Iran ba, ba wata ƙasa da za a iya sawa takunkumi irin wannan na zalunci wanda zai bayu zuwa ga ya zama wata ƙasa ta iya danna wata ƙasa ta sa mata wani abu irin wannan, wanda wannan zaluncin shine ake wa Afirka. Ba inda ake zalunta a duka faɗin duniya irin Afirka da kuma Latin America. Muna cikin irin wannan yanayi, sai wani yanki na Asiya, duka ana cikin wannan yanayi, kuma ba za a iya fita ba sai da Ubangiji ya kama mana wannan hanya. A yau China a hukumance ta fito ta ayyana wato goyon bayan ta 100% a Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Yau a hukumance duk wani kauce-kauce ya ƙare, da wani bin diflomasiya, wani bin layi, wani bin lungu, wani bin kaza, ya fito ne wannan sakamakon amsar da China ta bawa wato Trump, inda yake cewa ya bi duk hanyar da zai bi a samu sulhu. Saboda haka China ta shiga tsakiya a ga ya za a yi a shawo kan maganar Hormuz ɗin nan, kamar a sha kan Iran. To a halin da ake ciki dai yanzu, yau China ta fito a fili, a fili, a zahiri ta fito ta bayyana kanta cewa China announcement full support for Islamic Republic of Iran. Ta ayyana wato full support ɗinta, cikakken goyon bayan ta 100% da Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To alhamdulillah, mune wa Allah godiya. Kamar yadda ake faɗa, wannan shekara ba shekarar ɓoye-ɓoye ba ce, kowa yana nuna yana faɗowa a inda ya kamata ya faɗo. Kamar yadda ƙasar Saudi Arabia, ko in ce kamar yadda China yau ta bayyana wa duniya cewa tana tare da Iran 100% kuma za ta goyi bayanta a duk abin da take ciki. To ita ma haka ƙasar Saudi Arabia ta fito ta bayyana haɗin gwiwa ta mai ƙarfi tsakaninta da Amurka. Za su haɗa kai da Amurka da Isra'ila wuri guda da sojojinsu a guri guda. Har ma ana ganin yanzu haka ta sallama airbase ɗinta na Fahad, King Fahad Air Base da ke garin Taif, ta miƙa wa Amurka shi. Aka je wurin za a ga an sa tutar Amurka da tutar Saudi Arabia. Abin takaici shine tutar Saudi Arabia an sa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, a yayin da tutar Amurka Tana ke wulwulawa lokaci guda, ma'ana musulmi kenan da kafiri su haɗu su yi aiki kuma su yaƙi musulmi. Yan uwa, ku ɗauko lissafin ku ga yadda yake tafiya. Dole yanzu wannan lokaci ne na kowa ya fito a haƙiƙarsa, kowa ya fito a haƙiƙarsa. Za a yaƙi iyalan manzon Allah, za a yaƙi mabiya iyalan manzon Allah, sharifai ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Su ne wa'annan bayan Allah na Iran, su ne a Iraki mafi yawa, su ne a Yaman, su suke jagoranta wa'annan al'amura, su ne a Lebanon. Yau kuma za a fito, za a haɗu da Isra'ila da Amurka da Saudi Arabia domin a yaƙe su. Haka suka yi wancan yaƙin a wancan lokaci, shekarun 1980 zuwa shekarun 1988. Haka aka zo aka ta nuna mana cewa yaƙin musulunci ne, yaƙi ne na wato addinin musulunci. Aka yi ta addu'o'i cewa Allah ya bawa wato Iraki nasara, bayan ba Iraki ce take yaƙin ba, Amurka ce take yaƙin ta hannun Iraki. To a haka ake ta wannan faɗa, suka ta faɗa zuwa suna hawa mumbara suna gaya mutane zancen ƙarya gaskiya. Haka suka ta faɗa wa'annan abubuwa. Allah cikin ikonsa dai kuma ya ta bayyana cewa ƙarya ne. Haka a yaƙin 1900 2000 shi ma haka aka zo aka tafka wannan faɗa tsakaninsu da Saddam Hussein ɗin, wanda bayan ya biya musu buƙatunsu ya kashe 'yan Shi'a, ya kashe musulmai, ya kashe mutane da yawa a Iraki, ya kai hare-hare munana wato har kabarin Imam Ali da ke garin Najaf, ya fasa wasu gurare muhimmai a wancan lokaci, ya kai munanan hare-hare kan kabarin Imam Husaini kamar dai yadda kakannin suka yi na baya can. To shi ma wa'annan haka suka zo suka yi. To yau an ce wa'annan mutanen Amurka su ne suka haɗa kai da Iran da Saudi Arabia da Amurka da Isra'ila, suka haɗa tutar su guri guda da rundunonin su guri guda. Lokacin da nake cewa za su yi haɗakar sojoji tsakanin su, ya kusa shekara guda, wasu suna ganin abin ba haka ba ne. To gashi lokaci Allah ya kawo, za a yi haɗakar sojojin Larabawa da Amurka da Isra'ila da ƙasashen Turai za su shigo, za su tunkari wa'annan bayan Allah, kuma Allah zai rusa su, kuma wannan abu zai fito yadda muka lissafa shi tun a wancan lokaci. To gashi dai Allah subhanahu wataala yana tabbatarwa, kuma a hankali a hankali kowa zai fito a matsayinsa, ko kai ba Yahude ne ko kai maƙiyin manzon Allah ne. Wannan zancen da Allah ya faɗa, latajanna ashadda adawatan lillazina amanu alyahuda wallazina asharaku, ba ka taɓa samun waɗanda suka fi kowa adawa ga muminai ba masu imani da Allah sai Yahudawa da waɗanda suke masu shirka, ma guda shirka. To dai waɗannan biyan su za su ture guri guda, munafukai, Yahudawa da kuma mushrikai, su ne za su ture guri guda, yayin da mutanen Allah su ture guri guda, masu roƙon adalci a duniya su ture guri guda, kuma a zo a gabza. Wannan shine rabawar da Allah subhanahu wataala zai wa duniya. Kuma kowa da ya ji cewa yana tare da Iran da magoya bayan ta, to wa Allah godiya. Wanda kuma ya ji har yanzu iya tare da Saudiya da Amurka da Isra'ila, to muna roƙa masa in iya da rabo Allah subhanahu wataala ya dawo da shi cikin hayyacinsa ya gane. Ko kuma ba shi da rabo, to Ubangiji ya mana maganin sharrin sa alfawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ci gaba da bakanta masa, kai ya faranta mai alfarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda babbar jaridar nan ta Washington Street Journal take rawaitowa, wacce Global Observer ta rawaita daga gare ta, cewa yau Iran ta wato harba wasu makamai wanda suke da nisan zango, wasu makamai wato missiles ne daga Diego Garcia, wanda tafiyarsu ta kai wato kilomita 4,000. Za ta iya wannan doguwar tafiya, ko in ce za su iya wannan doguwar tafiya. Waɗannan makamai za su iya isa, za su iya ratsa gaba ɗaya Gabas ta Tsakiya, su wuce ta, sannan su shiga har cikin Turai. Za su iya zuwa birnin London, Paris da kuma ko ina suka ga dama a cikin tarayyar Turai, ba inda ba za su faɗa ba. Kuma Iran ta tura wannan saƙo ne domin ta nuna wa ƙasashen yamma cewa hannunta ba zai tsaya a iya wato a iya Gabas ta Tsakiya ba. Duk wanda yanzu ma haka ya shiga ya taimaki Amurka ko ya taimaki Isra'ila wurin kai hare-hare a cikin manyan ƙasashen nan, to fa za su hare shi, za su kai mai hari har ɗakinsa. Suna da hannunsu iya da matuƙar tsayi, babu inda hannunsu ba za shi ba. Dalilin da ya sa sojojin wato NATO na Paris, na London, na waye duk suka fara guduwa daga Gabas ta Tsakiya kenan, saboda kada irin wannan abu ma ya faɗo kansu. Suka yi ta guduwa saboda ba su san me zai je zo ba, saboda sun ga bala'i da masifar da sojan Amurka ya faɗa a Gabas ta Tsakiya. Ya zama kamar wato ɓera da mage, haka ake farauta, a sa shi a masallaci, a sa shi a makabarta, a kai shi asibiti, ba inda ba a kai su a ɓoye, amma a guraren a kai su hotel, a kai su cibiyoyi na ma'aikatan gwamnati, duk inda suka kai wallahi zaƙulo su ake, kuma kai musu hari ake, kuma kashe su ake. Ta kai muddar da a ƙasashe irin su Bahrain, sojojin Amurka suna tuɓe kayansu suna zuwa suna kwana a tashar mota, a cikin kuma a titin ƙarƙashin ƙasa na jiragen ƙasar nan wanda ake kiranshi metro. A nan suke zuwa suke kwana.
Kai zaka ce motoci ne ko kuma fasinjoji ne, a nan suke samu suna kwana, saboda tozarta da wulakantar da suke kallo a yanzu ta wuce duka yadda mutane suke tunani. Allah ka ƙara wannan addini izza, ka ƙara wa'annan bayan Allah izza, kuma ka bawa maƙiyansu faɗuwa da kuma wato kunyata da wulaƙanta, kamar yadda suka saka wannan addini da al'ummar manzon Allah a gaba, suke su mugun tanadi a kowane ɓangare. To muna fata Allah ka taimake mu, ka suna mana ran da za mu ga ƙarshen su, wanda ranar fawa za ta faɗa a hannunsu, za ta koma hannun musulmai masu adalci, alfarmar Annabi sallallahu.
Wannan manazarta ne masu nazari da kuma faɗar abubuwa muhimmai a wannan duniya, musamman a yankin Afirka, suke fara bayar da masaniyar irin abubuwan dai da muke ta faɗa. Ana ganin mun tsawaita, mun takura wa Larabawa, mun matsa wa Larabawa, ko muna ƙin su ne ko wani abu mai kama da haka. To haka dai duniya take faɗa. Yanzu wata magana ce ga ta nan da nake faɗa akan cewa Larabawa sun haɗa kai da Yahudawa, kuma duk cikinsu ga su nan an lissafo su, babu wanda zai iya tunkarar Isra'ila da sunan faɗa ko kuma sunan hara ko wani abu mai kama da haka. Kamar yadda ya faɗa, yake cewa sun miƙa zuciyarsu da komai nasu, sun miƙa shi ga hannun Isra'ila, kuma Isra'ila ke juya su. To wannan juyawar sun tana juya rayuwarsu, ciki har da addinin da suke bi. Haka suke tsara mana al'amura, maganganu da yawa da ake lalata mana wannan addini da rarraba kawunan mutane da kuma kawo wasu munanan fatawoyi da kuma yaƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yaƙar iyalan gidansa a cikin Alƙur'ani, a cikin wato a cikin addinin, da rawaito ko kuma kuranta wasu ruwayoyi da za a ɗauka, a ɗauki wasu ruwayoyi waɗanda dama can an ƙirƙire su ne, maƙiya manzon Allah ne suka shirya da su, a zauna a riƙa biyan kuɗaɗe domin karanta su. Manyan kyawawan abubuwa da suka shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a goge su, a ce ba su inganta ba. Abubuwa da suka taɓa ƙimarsa, suka taɓa ƙimar Annabi, suka taɓa ƙimar ko kai aka rawaita a matsayinka na kai, zaka ga cewa wannan abin bai dace ba. To su ɗin aka ce kuma ingantattu ne. So haka abubuwan suka ta tahowa. Duka wannan aikin Isra'ila ce da wayannan wato munafukan Larabawa da su ta yi amfani. To a yau dai malamai ko kuma masana na duniya, manazarta masu kallon al'amura da yawa a duniya, gashi nan abin da suke faɗa, haka muke faɗa, haka kuma kowa ya sani, in dai bi gaskiya zaka bi, to abin da ake faɗa kenan. Larabawa sun canza, kuma da su aka yi amfani domin yaƙar wannan addini. Yadda iyayensu da kakanninsu suka yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka sa shi, suka matsa masa, suka kore shi har ya bar garin Madina, ya bar garin Makka ya taho Madina. Suka do a nan ɗin ba su ƙyale shi ba, ya koma ga Allah, suka bibi iyalinsa da masifa da bala'i da ƙwarzaba. Yau ta kai muddar da a wannan lokaci, ta kai muddar da haka aka mai da 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda ka san wato me zan iya kwatanta shi. Kowa duk wanda yake da jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan lokaci, neman sa ake, farautar sa ake, so ake a gan shi a kashe shi. A wannan lokacin laifin su kawai saboda jinin Annabi ne ke yawa tare da su. Wannan tarihi in Allah ya yarda yana iya yiwuwa a gaskiya mai ɗaci na gaba za mu taɓo yadda iyalan manzon Allah suka fuskanci mummunan masifa da bala'i dan jama'a su fahimta. Kuma waɗanda suke gani ɗin nan ana wani a girmama shi, wani a ce kaza, wani an rawaici hadisi daga hannun shi, su ne da suka yi wannan aikin. So shi yasa muke samun matsaloli da yawa da mutane a irin waɗannan al'amura da kuma fito da irin waɗannan abubuwa. Haka kuma daga baya abubuwa in suka yi nisa sai mutum kuma ya gane, ya fahimci yadda abubuwa suke. Zaka ce kamar wata duniya ce aka farkar da al'umma yanzu, kai ka ce bacci mutane suke yi, yanzu ne suke farkawa. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ci gaba da farkar da wannan al'umma ta gane zamaninta, ta gane cewa muna fa zamanin Imam Mahdi ne. Dole a yi haƙuri da waɗannan fitintunu da aka bubbune su shekara da shekaru, sai an fito da su. Duka wannan alamun zuhurin sa ne, sai an fito na, sai an fito da su, saboda akan su zai aiki. Zai dawo da wannan addinin daidai da yadda kakansa sallallahu alaihi wasallam ya bashi, kuma haka zai tafi da shi, haka kuma zai tsara, kuma haka dama shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa sai duniya ta cika dam da zalunci, zai zo kuma ya cika ta dam da adalci. Saboda haka da yawan su wayannan Larabawa masu rawani wallahi ba su ma yarda akwai wani Mahadi ba, ba su ma yarda akwai wani jikan manzon Allah ba, kai ba ma jikan ba su ma yarda da sharifan ba, duka ba su yarda da su ba. Duk inda sharifi yake a duniya ba su yarda da shi ba. Baka isa ƙasashen nan ka zo ka ce kanan kai jinin manzon Allah ba ne ba. In ka fito ka faɗa, mutuwa za ka yi. In ka fito ka ce kai jinin manzon Allah ne, ka zo ka fito ka faɗa kai a Saudiya ka ce kai jinin Annabi ne, wallahi ka ce kaza si. Ka je Qatar ka faɗa, ka je wani duk inda zaka je ka faɗa, wallahi ko ka sani ko baka sani sai ka mutu, saboda tsananin gabar su da iyalan manzon Allah. To wannan tarihi za mu ɗauko shi tun daga kakanninsu, kai tun daga lokacin tabi'ai aka fara wannan abu, kai tun daga baya za mu faro karatun ya suka samu kansu a ciki har mu zo wannan lokacin, har mu zo wannan lokacin. Bayan su ne sarakunan duniya, iyalan manzon Allah su ne sarakunan duniya. Yanzu misali zan baku jama'a, a Saudiya in aka ce Alu Saud, Alu Saud, ƴaƴan Saudu, ƴaƴan Saudu, ƴaƴan Muhammad dan Saud ɗin nan, wannan dan ta'addan To wannan ɗan ta'addan da ya ce Ali Saud, to wannan Ali Saud ɗin, jama'a, ƙimar su a Saudiya ta wuce duka yadda ake tunani. Ganin su ma ake kamar wasu mutane daban, ba kowa ba ne ba. 'Ya'yan dukkanin su yaran Birtaniya ce ta gina su, ita da shi da Muhammad Abdul Wahab. Me ya kawo wannan? To wannan ƙimar ta 'yan manzon Allah suka ƙwace. In ka tafi Qatar, Afani ɗin nan, Ali Thani ɗin nan, 'ya'yansu, zuri'arsu, ƙimar su ta wuce yadda ake tunani. Wannan ƙimar ta 'yan manzon Allah ce, su ito kamata a bawa. In ka tafi Dubai, Ali Zain, wannan gidan nasu shi ma duka magana ce ta mai Ali Sheikh, dukkanin su magana ce ƙimar 'ya'yan manzon Allah ce. Duka waɗannan sarakunan na Gulf, in ka bi su, 'ya'yan manzon Allah, ƙimar 'ya'yan manzon Allah ce aka ba su, ƙimar su aka ɗauka aka ba su. Saboda haka Allah zai kawo mu lokacin da 'ya'yan manzon Allah ne za su riƙa jagoranta al'amura. Wannan sharifan da ga su nan an bar su a wofance, an bar su a wulakance, kowa taka su yake ya wuce, ba a san kimar su ba. Jinin annabi ne yake kaiwa yake komowa a cikin jikinsu, amma jinin wasu mutane masu daraja a garinku ya fi kima, sun fi kima a wurinsu. Akwai haƙoƙinsu da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce a ba su. Malamai suka yi abin da suka ga dama. Saboda me? Saboda siyasa wancan lokacin. Wallahi tallahi billahi, khumsi ɗin nan haƙƙin wato bayan Allah nan ne wanda Allah ya ce khumsi, sai ka ce a iya khumsi iya yaƙi ne kawai, ba abin nan ba ne. Amma khumsi ba iya yaƙi ba ne ba, ba magana yaƙi bace ba, haƙoƙinsu ne. Kuma wannan haƙoƙin wallahi sai Allah ya tambaye kowane musulmi a kansu. Wannan qul la as'alukum alaihi ajran illa man tubqa, wallahi sai Allah ya tambayi manzon Allah, sai Allah ya tambayi dukkan al'umma manzon Allah. Manzon Allah zai tambaye mu ya ce haƙƙina akan ku ƴaƴana ya hukai da shi, sai an fito da shi. Amma yau malamai su da mutum ya dan rataye dan kyalle a kansa ya zauna wai shi malami, shine mai cin zakka, shine mai cin kaza. Duka wayannan abubuwan na ƴaƴan manzon Allah ne. Ku yi haƙuri, lokaci zai zo ku sharifai. Ku yi haƙuri ƴaƴan annabi, ku yi haƙuri ƴaƴan annabi, ku yi haƙuri ƴaƴan annabi. Wannan lokacin ku ne, wannan lokacin ku ne. Ko ana so ko ba a so, duniya za ta dawo tafin hannunku. Duk abin da Allah ya ce a baku, wallahi sai an baku. Lokacin ku ne, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Kuna fuskantar kaskanta, haka kakanninku ma suka fuskanta, haka kakannin kakanninku ma suka fuskanta. Amma wannan lokacin lokaci ne da ɗan bar hasken ku ya fara fitowa. Haka sama ta koma ƙasa. Dukkanin azalumi Allah zai kawar da su. Ƴaƴan manzon Allah ne su koma su juya komai a hannunsu. A yau zan yi cewa wata rana ce muhimmiya da a tarihi Amurka ta yadda cewa an kaɗo mata wannan jirgi F-35, wanda ana kaɗo shi a wurare da yawa, although Rasha ta yi ƙoƙarin kaɗowa, amma dai ba ta samu nasarar kaɗe shi ba. Amma yau Amurka ta amsa da kanta cewa sojojin Iran sun kaɗo mata wato jirgin nan mafi haɗari, wato F-35. Kuma abu ne wanda ya shiga tarihi, wanda da kansu duk irin zalle-zallen Amurka ta amince da haka. Kuma duk irin ƙaryar da ya saba jirgawa mutane cewa Iran ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, har da kansu yau ya faɗi cewa ba abin da ba su yi ba akan yadda za su iya nasara akan harkar sojojin Iran, amma dai ba su samu nasarar da suke buƙata ba. Sai kuma tarin ƙarairaki da yake yawan shirgawa, ga abin da yake faruwa a duniya daban, shi kuma abin da yake shirga ƙaryarsa daban, wanda al'amura sun fara kwancewa Trump ƙwarai da gaske, har yana faɗar maganar da bai kamata ya riƙa faɗar ta a cikin mutane ba, kamar yadda manyan ƙasar suka fara gaya masa cewa ya kamata ya sassauta maganganunsa ya kuma riƙa sanin abin da zai riƙa faɗa, saboda gaskiyar magana yana faɗa abubuwan da ba haka yake ba a duniya. Duniya kuma na kallo, kuma wannan yana ci gaba da zubarwa da Amurka mutuncinta da kuma kimarta. Shine shugaba da yake sawa Amurka baƙin jini a duniya saboda yawan tarin ƙaryarsa da kuma yawan kurarinsa da faɗar abubuwa ba daidai ba. To wannan dai mu muna jin daɗin irin wayannan al'amura, kuma ƙoƙari ne na kare kai kan wasu abubuwa. Ka sani duk lokacin da kai ƙarya ɗaya, to kana buƙatar wata ƙarya guda 10 gaban kare wannan ƙarya guda ɗaya. To kun ga kenan wanda da a faɗi gaskiya ya fi kwanciyar hankali. Wannan kuma wani rahoto ne ke cewa officially America announced the last or the loss of at least 16 US aircraft from war on Iran. Amurka a hukumance yau ta ayyana ko kuma ta bayyana mafi ƙarancin abin da ta rasa na jiragenta na yaƙi da kafaɗa da ta yi da Iran sun kai har guda 16. An samu asarar jirage guda na yaƙi guda 16 a yadda ta faɗi ƙaryarta, amma magana ta gaskiya wannan zance ba haka yake ba. Kun san dai ƙarya irin ta Amurka shine aka ce jirage guda 16, amma magana ta gaskiya waɗannan jirage da aka rasa sun fi guda 50 jiragen da Amurka ta rasa wanda aka ƙoƙƙone su ko wanda ake ƙonewa a cikin sansanonin jiragen Amurka da ake wato hara a Gabas ta Tsakiya. Ai zancen ba haka ba ne.
Ko magana irin ta wato jiragen nan na wato Abraham Lincoln, wanda a samansa zaka samu jirgi 50, mafi karanci ka samu jirgi 50 a samansa, yana iya cin jirgi haɗari da wani abu. To su ma duka irin wayannan da yawan su wasu in suka je suka kai wannan harin, lalatawa zuwa suke. Ga wanda muka samu ma ya kai harin ya dawo ya sha da kyar, to kafin ya zo a shi already sun haifar masa da matsala. Ya zo kan jirgin sai ya kasa sauka, ya wuce cikin ruwa kawai abinsa. To duka dai akwai irin wayannan barkatai. Lissafin adadin jiragen da suka yi asarar su na yaƙi, gaskiyar magana sun fi wannan adadi nesa ba kusa ba. Kuma a yanzu in ba ita Jamhuriyar Musuluncin ba in ta fito da adadin, tunda ita da abin da ta yi tana iya gani, kuma China ma na amfani da tauraron ɗan adam tana iya gano komai, kuma lokaci zai yi da za su fara fito da bayanan da hannunsu, wanda kuma Amurkan ba ta iya cewa komai akai ba. Ta harin da yau da Iran ta kai na Gaciya, wannan tsibirin na Gaciya, kun ga ai ita Amurka har yanzu bata faɗi irin munin ɓarnar da aka yi mata ba, amma dai hotuna da suke tahowa daga China na tauraron ɗan adam duka suna nuna ita ma nan an samu asara gagaruma, abubuwa da yawa da aka rasa a wannan sansani, wanda kuma asalin sansanin na wato ainihin Britain ne, kuma Amurka take aiki da shi a ƙarƙashin wata yarjejeniya da yake tsakaninsu, amma dai mallaka ne, yana ƙarƙashin ikon Ingila, amma Amurka ce ke aiki da shi saboda wasu yarjejeniya da suke tsakaninsu. So wayannan duka abubuwa ne da suke nuna irin tafka asarar da aka yi da kuma ta hanyar da za a ba ga cewa an yi wani abu muhimmi an yi, amma kuma Allah bai yarda ba, Allah ya hana, saboda almusulma ta tsaya wa Allah, shi kuma Allah ya tsaya mata. Wannan shugaban ƙasar China kenan, Xi Jinping, yake kira ga ƙasashen Gulf, ma'ana kasance ƙasashen Gulf su ne wayannan ƙasashen na Khalij, wato Saudi Arabia, Dubai, Qatar, Oman, Bahrain, Kuwait, wayannan ƙasashen su ake kira ƙasashen wato Gulf. To ƙasar China ta kira gare su da cewa su yi ƙoƙari domin samar da wato aminci ga wato na'urori da kuma tashoshin samar da wato mai nasu na ƙasashensu ta hanyar kare wato hare-hare da suke yi, ma'ana ta hanyar yin wato su yi amfani, su yi yadda za su tabbatar da cewa sun samar da tsaro ga masana'antunsu ko tashoshinsu na samar da mai ta hanyar kare ko hana Amurka ta yi amfani da sararin samaniyar su, ta yi amfani da sansanin sojojin Amurka da ke cikin ƙasar, ko kuma su yi amfani da sansanin sojojinsu da ke cikin ƙasar tasu don kaiwa Iran hari, kamar yadda Saudiya yanzu ta bayar da sansanin sojan ta nata na ƙasar ta ba na Amurka ba a ci gaba da kaiwa Iran hari. To yanzu mun san yanayin yaƙin zai canza, tunda Saudiya ta bayar da sansanin sojojinta cewa a kaiwa Iran hari. To kun ga Iran da tashi ramawa za ta rama ne akan ina? Akan Saudi Arabia. Saboda haka duk abin da zai je ya zo muhimman abubuwa ne. Muna ƙara kira ga al'umma da suke raye a cikin wannan yanki, ba iya Saudiya ba, Gabas ta Tsakiya, musamman mutanen mu Hausawa na Afirka, su yi ƙoƙari su san hanyar da za su bi su fara ƙoƙarin shirye-shiryen fitowa daga cikin wannan yanki, domin tabbas wannan yanki zai yi nauyin gaske, zai yi nauyin gaske, zai yi nauyin gaske. Al'amura za su caɓe sosai, abubuwa za su yi nauyi, za a kai lokacin da ma ana son a fito din kuma ba a samu damar fitowa ba. Saboda haka babu daɗi abin, amma dai kada a wasa da wannan shawarar. Duk wanda ya san yana irin guri irin wannan, to yayi ƙoƙari ya fito, yayi ƙoƙari ya sa dan baya fito. Duk daɗin da yake ji yayi haƙuri ya fito, ya tunkari ƙasarsa ta asali dan ya tabbatar da cewa abubuwa sun daidaita, kuma kar ya zo ya sa hannu a baki ya ciza, saboda lokacin da za a zo ana ƙoƙarin ya za a fita ma, kuma yanayi ya yi rincaɓewa da ba lallai a samu damar fita akan lokaci ba. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, Allah ya ba mu cewa lafiya. Sannan zan yi kira na biyu, in ƙara wayar da mutanenmu, musamman matasanmu, su ƙara fahimta cewa kada nan gaba a ga wato yanzu fa yaƙi ya canza, yaƙi ya canza tsakanin ƙasar Saudi Arabia ne da Amurka da Isra'ila ake gabzawa akan Iran. Yanzu ku ƙarawa a daina cewa US Israel kaɗai, a ce Saudi, US, Israel, a raka haɗawa uku. Su ma za ku ga masu ba da rahotannin za su fara canza bayanan. A Saudi, US, Israel su ne suke haɗuwa su kai harin. A hankali suna karuwa, suna karuwa, haka za su riƙa haɗuwa gaba ɗaya. Larabawa haka za su haɗu, sai wanda Ubangiji subhanahu wataala ya tsiratar. Su ma kowane ɓangare haka su riƙa haɗuwa domin yaƙa wannan ƙasa ta Iran. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ɗora gaskiya akan ƙarya, Allah ya karya wa'annan maƙaryata a duk inda suke. Allah ya taimaki ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ya ba ta nasara, ya ƙara mata nasara kan wacce take da ita, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wata hira ta musamman da aka yi da Ismail Qani, wanda ya bayyana cewa nan da ɗan wani lokaci za a ga wata gagarumar nasara akan Amurka da Isra'ila wacce kowa zai shaida ta. Kuma wato dama ina son na yi amfani da wannan dama in yi magana kan Ismail Qani dangane da zarge-zarge da al'umma suka ta ake ta yin sa akan shi, da kuma abubuwa da yawa da ni kaina an sha mun tambayoyi a kansa.
To wataƙila ina ganin wannan lokacin zan ɗan ce wani abu kaɗan akan irin abubuwan da yake faruwa a kansa. Ba zai yiwu a ce babu wasu mutane da za a yiwu a ce an zauna da su ba a samu wani wato bara gurbi a cikinsu ba. Kamar abin da ake gani na IRGC, ana ganin kamar Ƙani yana da damuwa, ana da zarge-zarge da yawa a kansa, da tunanin cewa yana bawa Isra'ila bayanan sirri na Iran da wasu abubuwa. Wannan duka maganganu ne waɗanda babu gaskiya a cikinsu. Amma kafin nan, abin da nake so in ce shine, kowane ne kai, ba kai manzon Allah ba, ba kai Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, to amma haka ya zauna da munafukai wanda Allah subhanahu wataala ya bashi labarin su, wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa yake faɗa, yake cewa akwai wasu manya-manyan kitatuman munafukai a cikin al'umma ta guda 12. Waɗannan munafukai ya faɗi sunansu a wasu hadisai, wasu hadisan kuma bai ambaci sunan, an samu sunansu a cikin wasu hadisan, wasu hadisan kuma ba samu sunayensu ba. Amma dai mahallin shahid shine, idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girman sa zai iya rayuwa da munafukai, to wane ne su waye mutanen Iran da ba za su rayu da munafukai ba? To bari da kan maganar Ismail Alkani. Lokacin da zargi ya fara yawa a kansa, ko lokacin da zargin ya fara yawa a kansa, su ma kansu a rundunonin IRGC din sun yi amfani da wannan damar ne saboda zargi da ya yawa a kansa. Amma da an san waye shi, da kuma an san aikin da yayi, wataƙila da mutane ba su kawo wannan zargin ba. Kuma da an san asalin zargin daga ina ya fito, shi ma wataƙila da an kauce. Wanda suka fi kowa zargin sa fa a duniya Isra'ila ce. Ita ce fa take zargin sa da cewa yana bata bayanan sirri, yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza da sauransu. To idan Isra'ila ku ta yabe ka, ko in Amurka ta yabe ka, to ka sani kai ba mutumin kirki ba ne ba. Sannan in ta kalubalance ka, ta nemi kashe ka, to ka sani kai mutumin kirki ne. Wannan shine ma'auni. Duk mutanen kirki su ne waɗanda Amurka da ƙawayenta suke kalubalanta, azzalumai ne. Duk mutane wanda suke na banza su ne suke samun cikakken ƙwarin gwiwa da irin wato ƙwarin gwiwa da kuma goyon baya daga hannun waɗannan azzaluman. To wannan shine ma'auni da ya kamata al'umma su fara fahimta a ciki. Ismail Alƙani iya daga cikin farko-farkon waɗanda aka kafa rundunar IRGC da su, kuma suna daga cikin waɗanda suka gina ƙarfin wannan runduna, kuma suna daga cikin waɗanda suka gina ƙarfin Hezbollah, suna daga cikin waɗanda suka koyar da 'yan Hezbollah kimiyyar sarrafa makamai, suna daga cikin waɗanda suka kafa ita kanta Hezbollah ɗin da wannan ƙarfin da take da shi. Ismail Alƙani yana daga cikin waɗanda mutane 'yan tsirari a duniya waɗanda suka fi kowa sanin sirrin Isra'ila, domin hatta maganganun da ake bayarwa na leƙen asiri na Isra'ila da yadda ake gano bayanan sirrin su, to duka daga hannun Ismail Alƙani ne. Ismail Alƙani shi ne ya jagoranci wato training ɗin 'yan Hamas da abin da aka yi musu, da yadda ake turo musu abinci da sauran al'amura, da yadda suke kera makamai. Ƙani yayi wannan aikin. Ƙani shine wato in na riƙa kawo irin aikace-aikacen da wannan bawan Allah yayi, zargin da ya fi yawa akai shine wai ana ta kai hari shi ba a samun shi. To su masu wannan zargi ya kamata su tambaya. Ayatollah Al-Khamenei, Allah ya ji kansa, Allah ya shaddada masa, Allah ya bashi karamar lahira, an hare shi mai suna hari, hari mai suna hari dubu sama da 1,200 da wani abu. Allah bai yadda ba ne, Allah bai yadda ba. Kuma hatta lokacin wato kashe Hassan Nasrallah, in kuka duba za ku ga irin yadda wasu al'amura suka riƙa faruwa. Neman sa Isra'ila take yi ruwa a jallo, saboda ta san wato shine hadarin, shine hadarin, shine hadarin, shine hadarin, shine hadarin. Kabarin kana jagoranci ne, zai zama akwai aikinka na jagoranci, akwai kuma masu gudanar da aikace-aikacen. To su ne masu gudanar irin wannan aikace-aikacen, yayin da shahidi Hassan Nasrallah yake gudanar da jagoranci a cikin Hezbollah. Amma aikace-aikacen Hezbollah na ɓangaren gidan soji da kafa rundunar Radwanu da kafa wallahi, wato in aka duba irin aikace-aikacensa ba za ka zargin wani abu akan shi ba. Kuma ba ina faɗar wani abu ba ne, amma wa'annan dattawan na IRGC, gaskiyar magana, duk wanda ya zama a cikin wannan dattawan, to ku sani wa'annan zarto ne a hannun Isra'ila, zarto ne mai yanke jinaye da kuma wuyayen Isra'ila da kuma zalunci. Shi yasa kuka duba, ku duba wato zubin su, duk kashe su ake yi. Idan kuwa suna tare da Isra'ila, ya za ta kashe su? Duk ƴan uwan sun kashe su. Saboda haka shi ma an ɓoye shi ne, kuma yana samun kariya saboda bayanan da yake da su is so sensitive. Bayanan da yake da su wasu irin munanan bayanai ne na Gabas ta Tsakiya, na maganar Isra'ila. Wannan ƙarfin leƙen asirin da Iran take da shi akan maganar a leƙen asirin Isra'ila, leƙen asirin gurare da yawa. Yanzu ku duba ku ga irin abubuwan da yake faruwa. Yanzu nan za a kwashe sojan Amurka daga wannan base ɗin a kai su wani hotel, local hotel ma, amma za ku ga already a rasa yadda aka yi, tuni Iran ta samu labari, saboda wato jami'ai na leƙen asiri da take da su da yawan gaske.
A Gabas ta Tsakiya wanda suke taimaka mata wurin kawo bayanai na an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Sannan akwai haɗakar wato bayanan sirri wanda suke samu daga Iran, daga Rasha, daga China, wanda duk suna samun wayannan bayanai na sirri don cimma buƙatar su iri ɗaya ce. To haka dai abubuwa suke tafiya. Saboda haka ina ƙara kira ga al'umma da kuma faɗar wani abu yake muhimmi akan wannan bawan Allah. Ba mu san komai akan sa ba sai alkhairi. Kuma an gayyace shi sashin bincike na musamman na IRGC, kuma sun fito sun wanke shi, sun ce ba su same shi da laifi ko guda ɗaya ba, kamar da yadda muka yi zato kuma kamar yadda muka yi tunani. Shi yasa ban ce komai ba lokacin da aka ta maganganu a kansa, ban ce komai akai ba sai da aka kammala bincike sannan muka samu damar yin magana. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, Allah ya ba mu zuciya sabita, ya ba mu zuciya muhbita, ya ba mu zuciya mutma'inna, ya ba mu zuciya salima, mu kasance muna da karɓar zuciyar da za mu iya karɓar kowane irin abu daga Allah subhanahu wata'ala, ya kuma mai daɗi ko mara daɗi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Nan kuma shugaban sojoji ne na ƙasar Iran, na ƙasar Pakistan, wanda ake kira da Asim Munir, yake yin wata wato kakkausan yanayi inda yake cewa "God has chosen the Saudi to be the custodian of the two holy mosque." Ubangiji ya zaɓi wato ƙasar Saudi Arabia ne don ta zama ma'ajiya na waɗannan ɗakuna masu alfarma guda biyu, ma'ana masallatai masu alfarma guda biyu. The Pakistan to be the protector of the two holy mosque. Sannan kuma ya zaɓi Pakistan ta zama mai kariya ga waɗannan ɗakuna ko waɗannan masallatai guda biyu, wato masallacin haramin Makka da kuma haramin Madina, hadimar Madinar manzon Allah, makwancin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. So wannan za mu iya mu ce wasu abubuwa ne suke faruwa wanda shi ma jama'a sai sun kula sosai don su gane irin yadda waɗannan munafunci yake tahowa. Yadda ake wannan haɗaka da ake nuna ba Pakistan ƙasa ce ta musulmi mai kishin addinin musulunci, mai kaza mai kaza. To in kuka duba za ku ga me ya kai sojojin da aka ce za su kare haramun Makka da Madina, to me ya kai su kashe 'yan Gaza? Tambaya kenan. A tambayi duk wanda yake son ya kare Pakistan, ya kare Saudi Arabia, meye ya kai sojojin Pakistan suka shiga suka dafa wa Isra'ila domin kashe 'yan Gaza? Meye laifin? Meye ya kai ga wannan? Kawai wannan amsa za mu gani za ta rushe duka abin da ake faɗa. Gaskiya suke faɗa, ƙarya suke faɗa, iya wannan amsa kawai za ta ba da amsa. Meye ya kai sojojin Turkiya su ma su shiga cikin Isra'ila don kashe mutanen Gaza? Meye ya kai makamai na Turkiya, missiles na Turkiya don kashe mutanen Gaza? Duk wannan ce amsa kawai. Idan aka ba mu wannan amsar, za mu gane wani irin al'amari ke tafiya. Allah ka ba mu cewa lafiya.